Ka gwada, ka fara daga yau, ka ga me zai faru. Wallahi duk talaucin ka kuwa, ba wai maganar kuɗi ba ne ake nan, ba maganar sarauta ake nan ba, ba maganar shugabanci ake ba. Ana nan ana babi ne na love. Ha? Ana babi ne na ƙauna, hub, ka so mutum. Duk talaucinka in kana wasa da iyalinka za ka ga abin da zai faru. Da yake nan. Na biyu suka ce abin da ya shafi cin abinci. Bashi kai kana fita aiki da wuri, babu breakfast tare maybe, ko saboda tana aikin yara da sauransu tana so ta shirya ka kai ka karya ka tafi. Lunch, abincin rana maybe kana office, daga gida ake maka ka tafi da shi ko kuma akwai inda kake samun abinci. To duk yadda za a yi dina abincin dare ka daure ka riƙa dawowa da wuri don Allah, ko da fita za ka yi daga baya dawo ku riƙa cin abinci da iyalinka da daddare. Wannan wani saƙo ne mai zaman kanshi. Na farko, ita kanta za ta saki jiki. Ko da irin Allah ya haɗa ka da iyali marasa cin abinci, to wannan zai ba ta dama ta yadda za ta riƙa cin abincin, ta ci abinci mai yawa wanda ba ta san ma tana ci ba, saboda da kai ake cin abinci. Duk duniya fa ku tuna babu wanda take so ta gani. Aure aka yi na so ba, da ƙauna kuma da amana. Duk inda ka gitta so take ta ganka ta ji muryarka. Ko da ba a jituwa, misali irin wanda ba sa jituwa da iyalan da nasu, na rantse muku da Allah duk inda mutumin nan ya tafiya na kwana biyu, ji take in ba ta gan shi ba hankalinta ba zai ta kwanta ba. Ko da an yi da za a ci gaba da faɗa, saboda ai akwai wannan so ɗin, sai dai ba a reni san ba, an masan tarbiyya ta yadda zai zamanto ana yin shi a zuciya kuma ana yin shi a aikace. Ya ilahi yan uwa, ku gane karatun. So ake zamanto a zuciya ana jin shi, ana yin shi a ruhi, sannan a badani, a gaɓoɓi kuma ana aiwatar da shi, ana ganin shi. Wannan shi ne tsabaragen ƙauna da su. Allah ka haɗa mu da mata masu irin wannan. Allah ka haɗa mu da maza ko mata ya haɗa ku da masu irin wannan. Ba za ka gane wannan karatun da nake ba sai Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka da son wata. Ba za ki gane wannan karatun ba sai Allah ya jarabce ki da son wani so na haƙiƙa. Za ki gane karatun da nake. Na biyu kenan, cin abinci yana aika saƙo matuƙa gaya da abin da ya shafi zamantakewa na tada ma mace sha'awa. A lokacin kai ba za ka lura ba, amma ita tana nan tana ta circulation, tana kuma saƙon yana zuwa ƙwaƙwalwarta. Domin zaman cin abinci da miji daban yake, ba irin yadda za ki zauna cin abinci ba ne da ke da ƙawarki, ba irin yadda za ki zauna cin abinci ba ne da ke da 'ya'yanki, ba ɗaya yake ba da mai gida in za a ci abinci. Yana nan karatun da yawa duk zan zo in kawo muku. Zama da mutum, zama da namiji in za a ci abinci ya ake yi, duk zan kawo muku. Amma duk mafi yawan mu mun sani, musamman yanzu da wayewa ta yawa, komai ya ƙara buɗewa, akwai ababe da dama da ake yi idan za a zauna cin abinci. Na biyu kenan. Na uku, malaman suka ce yin wanka tare da iyali. Yin wanka tare da iyali yana ɗaya daga abin da yake ƙarawa, yake kuma ƙara shauƙi da tada sha'awar ma'aurata. Ba na so in ta fito da abin ɓaro-ɓaro. Allah ya sani kuma ya san manufanmu. Muna yi domin ku, domin ku gyara. Idan aka gyara, ke za ki ji daɗi, shi ma zai ji daɗi. Ba a so a fito da abin kuru-kuru saboda masu kallo. Akwai 'yan ƙasa da shekara 20 ma suna bibiyan mu. To amma abin da muke so, saƙon masu hankali sun gane abin da muke nufi. Wanka tare da iyali yakan taimaka.
Don wani lokaci ƙaunar da take maka a lokacin da kuke fara wanka tare da iyalinka za ka ga ta canza. Ka gwada, ya halatta ka yi wanka da iyalinka, ki wanka da mijinki. Kai yanzu ka taɓa yin wanka da matarka tun da kake a rayuwarka? Ko sau ɗaya? Ke yanzu kin taɓa yin wanka da mai gidanki dan Allah ko sau ɗaya a rayuwarki? To an bar sunnoni, an kama wasu abubuwa, dole ne sai a ta shiga abin da aka shiga. Suka ce duk namijin da yake wanka da matarsa za ta ƙara ƙaunarsa, za ta ƙara shaƙuwa da shi, za kuma ta riƙa sha'awarsa. Mata sha'awarsu tana tasiri ne da sha'awarka. Idan ya zamanto mace aka ce ba ta da sha'awa, to kai kanka baka shigo ba. Ina fata an gane. Waɗannan su ne abubuwa guda uku wanda aka ce idan mutum yana yin su zai ƙara taimaka masa kansa wajen taimaka ma matarsa wajen sha'awa. Abu na gaba wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara ƙarfafa wato mata sha'awarsu ta motsa shine a duk lokacin da iyalinka ba su da lafiya, matarka ba ta da lafiya, akwai wani karatu ko wasu maganganu da ya kamata ka yi mata lokacin rashin lafiya. Wato su mata za ku yi mamaki, wallahi abin da yake tada sha'awarsu abubuwa ne kaɗan. Abin da ka raina ba ma ka tunanin shi, shi sai tada mata sha'awarta. A lokacin da matarka ba ta da lafiya, tana kan gadon asibiti ne ko tana gidanta ne wanda take zaune, akwai kalamai, maganganu wanda za ka yi mata. Gashi fa ba ta da lafiya ne, amma a lokacin da kake mata wannan maganganu, na farko ƙauna ta ƙara shiga zuciyar, sannan ta ji tana sha'awarka. Ina ƙara maimaitawa, sha'awarka shine tasirin ta ji tana sha'awarka, shine tasirin ta a zuciya. Ayya, rabin rayuwata, ƙaunata, haskena, sanyin idona, rayuwata ba ta da lafiya. Ka kama hannunta, ka shafa kanta, kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na ma ciwon nan a ce ya barki ni ya kama ni. Kaza kaza, kalamai ga sunan kala kala wanda ka iya. In kana yi da budurwarka a waya ko chatin duk ka iya, amma ba ka yi wa matarka. Allah shirye ka. To a wannan lokacin da kake mata waɗannan kalamai, na farko ne ka taimake ta abu uku. Na farko ka ƙara son ta, ƙara son ka. Na biyu, ciwon zai yi sauƙi, ɗan uwa za ta ji ta samu sauƙi. Na uku, za ta ƙara sha'awarka. Da Allah ka gwada, dan Allah ku gwada. Maza, dan girman Allah ku ɗauki karatun nan ko ba duka ba, ku ɗan aikata wasu abubuwa a cikin abubuwan da na faɗa, za ku yi mamaki cikin yarda Allah. Rashin lafiya. Sannan ka nuna damuwarka matuƙa gaya a lokacin da take cikin wani hali. Yana ƙara ƙauna tsakaninka da matarka, yana ƙara shakuwa tsakaninka da matarka, kuma zai ƙara mata sha'awarka. Ka sa mata wani taki na yadda sha'awarta zai riƙa tashi har ta tana sha'awarka. Kai kaɗai ake so matarka a duniya ta sha'awa, shi yasa kuka ji ina ta maimaitawa. Duk lokacin da aka ce matarka tana sha'awa a waje amma kai ba ta sha'awa ka, sunanka sorry, ka tashi aiki, ka zama baho, ka zama bututu. A ce matarka tana sha'awar wani a waje amma kai ba ta sha'awarka, Allah ka tashi aiki. Yasa duk maganar da za ku ce ka taimaka mata ta yi sha'awarka. Ɓangaren rashin lafiya. Sai malaman suka ce sai abin da ya shafi murna da farin ciki, kyauta aka yi mata iyayenta, Ko wani wanta, ko wani ɗan uwanta, a wani abu ya zo mata na murna, na farin ciki. To a lokacin ake so kai ma ka taya ta. Lokacin da take farin cikinta, sai ka nuna kai farin cikinka ya ninninka nata. Idan kai kaɗai ne, kai da ita a ɗaki, malam, a jarawanin nan, a jahulan nan, alkyabban nan, duk cire ta, malam. Inda ita kaɗai ne da kai a ɗaki, ka gwangwaje, kana iya gwangwajewa, ka ɗan tattaka, ka nuna mata kai ka fi ta murna. Ɗan uwa, ba za ka gane sirrin ba. A lokacin da kake yin wannan murnar, akwai wasu saƙonni da suke fita daga cikin jikinka, suke dakar zuciyar matarka.